A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalu salatu wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. Daga yana ku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Insha Allah yau za mu dora akan karatunmu na ramli mataki na 37. Kamar yadda kuka sani, mun ɗauko karatuka a wannan channel namu na Alhisab TV tiryan tiryan daga kan matakin koyon ramli na ɗaya har zuwa na 36. Insha Allah yau za mu tashi a matakin 37. Sannan muna ba da ilimai akan ilimin hisabi da rassansa, kamar ɓangaren bugu na hisabi da ɓangaren aufaƙu da ɓangaren falaki. Wannan duk mun fara darussa akan wannan, wanda kuma insha Allah a gefe daban kamar ta ɓangaren WhatsApp shi ma akwai karatukan da muka ɗora masu yawa fululu, saboda nan mun fi samun dama, mun fi samun chance, mun fi samun lokaci. Wannan sai mu daɗewa ba a ɗora karatu akan wannan channel ba, saboda duba da uzurai da yanayi da al'amura. Sai da ai mana afuwa, kuma muna godiya ga wanda suke turo mana saƙuna na gaisuwa da godiya, suna cewa lallai suna yaba mana a duk wani channel da ake da shi wanda yake koyar da ilimi na hisabi da rassansa gabaki ɗaya su ramli babu iya namu. Wannan daga bakin masoya muka ji wannan. To wannan ba komai ba ne illa falala daga Allah subhanahu wataala, kuma muna gode masa. Kuma kamar yadda muke karɓar wayoyi da kiraye-kiraye da saƙuna akan jinjinawa da godiya, to lallai muna ƙara gode wa masu yin wannan, cewa wannan channel namu muna ba da karatuka tsakani da Allah, babu nuƙu-nuƙu, ba ɓoye-ɓoye, ba mugunta, kuma haka ne. To Allah dai ya ba da lada da kuma yanayin jinjina ita ma yadda ake mana kan cewa akwai ulum da yawa wanda wannan channel namu ita ta fara wannan ulum ɗin a duk social media gabaki ɗaya. Sannan kuma ita fara tafsili da rarrabe karatuka wanda yanzu har wasu channel ɗin ma suna kwaikwayon irin abubuwan da muke yi, kamar wajen ramli mu ce mataki na ɗaya, na biyu, na uku, ko hukunci na kaza, na kaza, na kaza. To yanzu da yawa channel sun ɗau wannan pattern ɗin suna yi. To wannan da yawa mutane suna cewa mu muka fara wannan, dan sun bibiye channel channel babu, sai yanzu suka ga ana yi. Mu ma kuma ɗin tabbas mu ma mun bibiya mun gani babu ɗin. Muna godiya ga Allah mu muka fara wannan. To iya wannan ya ishe mu godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna ƙara gode masa bisa wannan. Kuma masu kwaikwayon mu, wannan ba wani abu ba ne illa mu ƙara godiya ga Allah da har za mu yi abu wasu su kwaikwaya. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma wannan ba wata damuwa bace, ba wani abu. Eh, babu wani abu, ba ma jin komai a ranmu illa godiya ga Allah da kuma ƙarin farin ciki da murna da har za mu yi abu a kwaikwaya. To muna godiya, balle abu wannan na ci gaba na ƙaruwa al'umma, wanda da ana ɓoɓɓoye karatuttukan, to yanzu da muka zo muna sakin su majanan alal hawa'i mubasharatan. To wannan ya sa kuma wasu ma sun gaba da su fito da ulum nasu irin wannan su bayar da shi majanan kuma bi tafsir. To muna godiya ga Allah da wannan baiwa da wannan ni'ima da wannan rahama da ya mana. Alhamdulillah. Kamar da sanin kanmu ne, mu kanmu mun yi bincike a social media kafin mu fara sa wasu karatuttuka. Gaba ɗaya mun duba iya sanin mu ba mu san wata channel wacce ta fara wannan ba, mu muka fara shi. Kamar fassarar littafin Mambau Usulul Ramli, kafin na fara shi akan YouTube channel sai da na duba duk wani gidan ne sacin duk wani gidan TV na asrar da abin da ya shafi aufaku da hisabi da sauransu, amma ban ga wani channel wanda ya ɗauko littafin ramli ɗaya ya sa ya fassara shi ba. Sai da kyau a ɗan tsakurin a ɗan tsakurin. To mun gode Allah, muna daga cikin na farko, mu ne a awwaluna sabiquna, ko mu ce sabiquna al-awwaluna, wanda muka yi fara fassara littafin Mambau Usulul Ramli akan social media. Da yanzu mun sa karatu wajen guda bakwai, amma a ɓangaren WhatsApp wannan mun riga mun kusan gama littafin ma, eh, fassararsa ba kaɗan ne ya rage, tunda daga can karatun can ne dama nake ɗaukowa na zo na sa a nan. Kusan aƙalla mun kai shekara ko sama da shekara ma da fara wannan karatu. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To karatunmu na 37 shine za mu san ranaku da taurari suke ɗauka. Kowane tauraro akwai rana da yake ɗauka wadda yake sharafi a cikinta, kuma ita ce ranarsa wadda idan kai nisa a hukunci da shi za ka iya amfani ka faɗi ranar da za a ga abu ko ranar da abu zai faru. To kamar yadda muka sani, su wannan taurari na ramli kowanne yana da burji, kowanne yana da kaukabi. To wannan kawakib ɗin da ranakun kawakib ɗin ake amfani sai a faɗi ranar akan kowane tauraro. Kamar misali, akwai tauraron ƙali dakili da kuma nasara kharija, muna ce musu kahin, kahin haka muke ce musu, kafun Ƙali dakili, ha babba kuma nasara kharija. To wa'innan muna ce musu taurarin Lahadi ne, ranar Lahadi, saboda kahin su ne taurarin kaukabi na Shamas. Shi kuma Shamas shine yake sharafi, yake ruling a ranar Lahadi. Saboda haka in dai kaga tauraro ya kama, yauwa, ya kama ranar Lahadi, ya kama nasara kharija mai ɗigo 1122, ko ya kama ƙali dakili mai ɗigo 2121, to lallai wannan abun yana nuna ranar Lahadi ne. Ranar Lahadi wannan abu zai faru. Sannan kuma akwai dararen su, ranar Lahadi da ran Alhamis. To kowanne akwai darensa, amma yanzu za mu kawo iya ranakun ne kawai. Sannan tauraron Da'in, Bayara da Ɗariƙi, su kuma suna ɗaukar ranar Litinin, tunda Litinin tauraron da yake ruling a wannan rana shine Ƙamar. Ƙamar shi kuma ma'i ne, yana ɗaukar taurari guda biyu na ramli, su ne Da'in, Bayara da Ɗariƙi. Saboda haka Bayara da Ɗariƙi su ne taurarin ranar Litinin. Sai Kausaji da Humra su ne Ɗajjin, ɗa'un Kausaji, jimun Humra, to su ne taurarin ranar Talata. Saboda haka suna ɗaukar ranar Talata ne. Sai kuma Massin, Massin, mimun jama'a, sinun ijtima'i. Wannan taurari jama'a da ijtima'i su kuma suna ɗaukar ranar Laraba. Sai kuma Azin, Azin wacce take ɗaukar alif ita ce Rahika, zayun kuma Rayya. Saboda haka Azin suna ɗaukar ranar Alhamis, domin tauraron Alhamis shine Mushtari, Jupiter. Tauraron Laraba shine Wuɗarida, tauraron Talata shine Murika. Saboda haka aka ba su wannan ranaku a ranar da suke sharafi. Sai tauraron Wayyin su ne Nasara Dakila da Naƙiya, su kuma suna ɗaukar ranar Juma'a, saboda Wayyin, Nasara Dakila da Naƙiya su ne taurarin kaukabin Zahara. Da kuma Zahara ranar sharafinta shine ran Juma'a. Saboda haka tauraron Nasara Dakila in ka gan shi ko Naƙiya, to suna wakiltar Juma'a ne. Sai kuma taurarin Banu su ne Iskafi da Inkis, su kuma suna ɗaukar ranar Asabar, saboda taurarin Zuhal ne, shi kuma Zuhal shi yake ruling ranar Asabar. To wasu kan ƙara Banu Halu da Sa'ili da Ƙabala Kharija cewa duk suna cikin taurarin Asabar, amma ba taurarin Asabar ba ne. Su Ra'as ne da Zanab, shaiɗanu ne, suna kan falaki. Idan aka bi orbit, a nan ake samun su a cikin falaki, a cikin karatun falaki. To amma in aka kawo su a ramli, tunda suna kama da taurarin Zuhal, to ana haɗa su a ce Banu Halu, ba'un Inkis, nunun Iskafi, ha ƙarama a ƙabala kharija, lamun kuma ha ƙarama sa'ili, lamun kuma ƙabala kharija, shine Banu Halu, Banu Halu. To ala ayyi halin dai in suka zo taurarin Asabar. Wannan su ne ranakun taurari na ramli ƙwaya 16 wanda muke da su, suna wakiltar duk bibbi bibbi ne, kowanne yana wakiltar rana ƙwaya ɗaya. Kaga guda bibbiyu, kaga sun zama su bakwai. In muka haɗe su bibbiyu za su zama guda bakwai. Saboda haka kwanakin sati kenan. Wannan shine wannan karatu namu na mataki na bakwai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.